Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya tashi kafaɗin Yarima. Kamar yadda ka umarta, ga mayaƙan nan su 2,000, maharba kuma mutum 1,000, dawakai 60,000, raƙuma 100,000, umarninka kawai suke jira ya mai martaba. Lallai yau Janguɗa sai ya baƙunci lahira, domin kuwa shirin da mayaƙan nan suka masa bai isa ya tsallake ba.
Ku sani an taɓa martabar wannan masarauta, an zubar mana da mutunci, an tsinka min kimata a idon duniya. Wannan wanzamin Janguɗa ya mana taban da ba za mu taɓa mantawa da shi ba har abada. A saboda haka na sa aka tara mun ku. So nake na masa kisan da zai ƙwammace gwara ya mutu. Ina so ku azabtar da shi kafin ku kashe shi. Ku binciko duk inda ya shiga a faɗin duniya. Ku sani yana iya ɓacewa, sai kun yi taka tsantsan. A saboda haka ne za ku tafi da babban boka na wannan ƙasar. Duk wanda ya yi nasarar kama Janguɗo, to ya tabbatar ya yi masa kisan da ba a taɓa yin irinsa ba. Za ku kasu kashi huɗu, wasu su yi gabas, wasu su yi yamma, wasu su yi arewa, wasu su yi kudu. Wannan ne dalilin da ya sa aka tara mun ku. Duk waɗanda suka yi nasara, kowanne a cikin tawaga zai sami kimanin naira miliyan 50. Kar kuma ku kuskura ku dawo ba tare da gawar Janguɗo ba. Idan kuka kuskura kuka dawo ba tare da gawarsa ba, to ku ne za ku zama gawa. Na sallame ku. Sanƙira, ina so ka aika wasiƙa zuwa sarakuna 40 da suke kusa da ƙasata. Ka rubuta musu cewa umarni daga sarkin ƙasar Gabas. Da akwai wani matafiyi Janguɗo wanzami, mai laifi ne a ƙasata. Idan ya sauka a ƙasar kowanne a cikinsu, to ya gaggawa kama shi, sannan kuma su miƙo shi zuwa hannuna. Idan kuma suka bijire wannan umarnin nawa, to lallai su sani sun taro yaƙin da ba za su taɓa ganin ƙarshensa ba. Ka aika musu wannan. Abin da ya sa na sa aka kira min kai Malam Janguɗo, wato mun samu wasiƙa ta umarni daga sarkin ƙasar Gabas. Ya umarce ni lallai na miƙa ka zuwa hannunsa da gaggawa. Ya yi min gargaɗin lallai idan na bijire umarnin nan nasa, to lallai zai zo ya yaƙe ni.
Ya zo ɗin, in ya fasa zuwa Allah ya tsine masa albarka. Zancen banza zancen hofi, mu zai wa barazana?
Lallai ba barazana yake ba, domin kuwa na samu labarin ya tara dubban mayaƙa. Duk sarkin da ya bijire umarninsa, to lallai zai zo ya hallaka sa. Idan da a ce za mu tara mayaƙa da duk sarakunan da suke kusa da ƙasata, ba za su taɓa kaiwa rabin mayaƙan sarkin ƙasar Gabas ba. Kai, mayaƙin sarkin ƙasar Gabas mutum ɗaya daidai yake da mayaƙa na ƙasata mutum 100. Kai, hatta takubban sarkin ƙasar Gabas, takubba ne waɗanda suke saran dutse kuma su fasa shi. Maharban sarkin ƙasar Gabas suna iya ɗana kibiya su harba ta duk inda suke so ta je ta je. Kai, shi kanshi sarkin ƙasar Gabas jarumi ne, domin kuwa a labarin da na samu shi kaɗai yana iya fasa rundunar mayaƙa.
Sarki, ku kwantar da hankalinku, ni ɗin nan da kuke gani waliyi ne, daman faɗa muku ne ban yi ba, amma tun da lokaci ya yi to za ku ga karamata. Ran sarki ya daɗe, ka sa a rubuta masa wasiƙa cewa lallai wanda yake nema Janguɗo wanzan to yana ƙasarka, in ya isa ya zo ya yaƙe mu, ni kuma zan hau buzu, bai isa ya muku komai ba aradu. Sarki, ina mai tabbatar maka da cewa ko mayaƙinka guda ɗaya ba za ka rasa ba. Ka rubuta masa in ya isa ya zo da mayaƙan nasa yanzu yanzun nan ya zo ya same mu a fada. Yau ku kuma za ku ga karama ganin idonku. Bari na koma masaukina na yi shiri na dawo.
To, ba za mu ƙi taka ba malam, amma lallai ya kamata ka yi shiri sosai, domin kuwa sarkin ƙasar Gabas ba kanwar lasa ba ne ba. Ku rubuta masa wasiƙa kamar yadda Janguɗo ya faɗa.
Amma ban taɓa ganin shashashan sarki irin wannan ba. Ka ji, wai ni ne mai karama. Ai in ba haka na musu ba aradu kama ni za su yi su kai wancan sarkin. Shi kuma ana kai masa ni aradu kashe ni zai yi. Aradu banga ta zama, bari na shika wandona da iska.